Ba to ku zan kai. A zuciyarsa mai faɗi wannan ba a gunsu ba. Wayannan 70 ɗin suka je nema, ya ce da 10 nan kar ku bar nan. A yayi akwai abin da sarkin yake ƙudiri a zuciyarsa. Shi kenan wayannan 70 ɗin kafin su je kururu ya canja guri, dama ya san kamar babansa zai sake tura wasu. Ya je wani tsibirin, wayannan 80 ɗin suka je, su 70 ɗin suka duba, suka duba a gurin farko babu shi. To yi ne suka dawo suka je da sarkin, sarki mun dawo, mu kuma wannan ɗan naka inda muka same na farko ba mu gani ba. Ya ce ta alƙawarin da na muku da a sare wuyansu. Sai a kai su 80 ɗin nan. Da aka kai su 80 ɗin nan, wannan matar wanda ta faɗi labarin cewa kururu ga yadda suka yi bai sadu da ita ba, bazauran nan ya ce a nemo ta. Aka nemo wannan bazauran ya ce dama a dalilin ki kika sa ɗana ya gudu. Kaga an ce kar ta faɗa, ai ta faɗa, ya ce to ke kika sa ɗana ya gudu. A gama da ita ma, a gama ita ma aka yanka ta. Wancan budurwan da bata faɗa ba sai ta ji tsoron kar abin da ya samu wannan ya same ta, kurin ita fit sai ta gudu ta bar garin, ta je wani gari can ta zauna. A wayannan mutanen guda 10, su ma mutanen nan guda 10 su ma suka gudu. Duk da ma sarki bai musu kuma ya ce a kira, ai ku ba laifi ku da ku ce ba gani ma ku zauna. Ana nan ana nan kuma wata rana mutanen wannan sarkin sun je fatauci a jirgin ruwa, suna zuwa jirgi ya kife. Daga ciki aka samu mutane guda biyu da suka zo bakin gacci suka tsira suka zauna. Da suka zo bakin gacci, kurur ya tambaye su ya ce daga ina kuke? Suka ce ah, ai mun san kama, ai ba kai ne dan gidan sarki wane ba? Ya ce ini ne. Ya ce to ai mun ma fadawa ne, a can muke. To yanzu me kuke so? Ya ce so muke mu koma garinmu. Ya ce to za mu kulla amana da ku, nan inda kuka zo tsakiyar teku ne, ba daman ku fita, amma kun yadda zan yi dabara a kai ku, in kun je ba za ku ce ni ba ne? Suka ce mun yadda. Shi kenan kururu sai kira gajimare guda biyu, ya sa mutanen a tsakiya, ce dole ɗauke suka kai su birni kaza. Sai gajimaren ya kai su ƙofar garin su ya bar su, suka je gun sarki. Suna zuwa ɗayan ya ce sarki eh, ai ɗan nan naka mai kaza kaza ni na gan shi. Ɗan nawa? Ya ce i. Waye hedan ka? Ya ce da ni da wani tare maka gani. Aka zo gunsa aka ce kai, aka kira aka ce ka ga ɗana? Ya ce ni ban gani ba, ni ban san ma inda yake ba, dama kurur ya ce kar su faɗa. Ya ce to kai da ka gani ɗin, ya sake ɗaukan irin wannan hukuncin sarkin, ya ce kai da ka ganin zan gama ka da mutane, ku je duk inda yake ku zo min da shi, kana da babban sakamako. A zuciyarsa sai kudure in ya zo da kururu zai kai wanda ya ce bai ganin ba, in bai zo da kururu ba yi wancan zai kashi. Da mutanen da ya haɗa suka tafi. Aka sake zuwa tsibirin aka nemo yi, da aka nemo yi a gun ma kafin a zo ya canja guri. Ya ce a nan ban muka gani ba, a nan ne aka hau jirgin ruwa. Ce to ga nan dai baya nan. Aka hau jirgin ruwa da aka dawo aka tambayi mutanen ya ce gaskiya ƙarya yake, ba wani wanda ya gani ba ko a gurin. Ya ce to a yanka yi mana mai sauƙi. Aka yi wannan mutumin da ya ji labarin an kai ɗayan ya gudu. Shi wannan kaga mutum ɗaya ya gudu a gun sarki, wannan budurwar da ya aura bata faɗa ba ya gudu, su biyu sai suka je suka zauna a wani birni, suna ibada, suna ibada, suna ibada a birnin. Sai birnin aka yawaita aikin luwaɗi, shine birnin mutanen Annabi Ludu. Shikenan daga lokacin nan aka aiko Jibril ya zo ya kife garin. Jibril da ya zo kife garin ya aka yi waje Allah.
فجعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليها حجارة من سجيل مورود مسومة عند ربك وما هي من الظالمين ببعيد.
Mamrudin. Wa ma hiya. To lokacin da Jibril ya zo zai kife birnin, da ya kife birnin, wannan budurwar da kururu ya aura wanda ta ƙi faɗan sirrin kururu, to gidanta ba ta ba, da aka shata aka bar gidanta. Wannan wanda ya gudo Wanda ya ce ba zai faɗa ba yi ma aka bar gidansa, sai ya zama a birnin Sunduma da an halakar da su, sai su biyu. Su biyu dai a wannan shatin ɗaukan ba a ɗauki gidansu ba. Sai kowanne ya tambaya ya ce, ke kuwa me kike yi wa Allah ne wanda ba halakar da ke ba? Ya ce, aini akwai wani wanda ya aure ni kururu, mun zauna gwajin shekara 7 baya buƙatar ni, ya ce kar na faɗa, yi ne na ɗau wannan amanan ban faɗa ba. To yi ne da na gudo nan, shi wancan mijin na mai ibada ne, a gunza na koyi ibada nake ta bauta wa Allah a nan. Shi ne Allah ya kare, ya ce to ai ni ma kururin ne. Shi ne muka je jirgi ya kibe ya ɗauke mu a gajimare ya kawo mu. Da ya kawo mu a wannan gajimaren, shi ke nan ɗan uwan na ya faɗa kai saboda tsoron kar a kai ni yadda kika gudu ni ma haka na gudu. Haka ne haka ne, to me aure ni da ke? Su biyu sai suka tare suka ci gaba da auren su su biyu. Su wayannan wanda ba su faɗa ba. To yi ne kurur yana zaune a wannan gurin zuwa tsawon zamani. Yanzu kuma a ne Musa ya ji ya tadda shi a gurin, to sai mu je labarin kun ji dalilin da ya kai wannan tsibiri. Daga nan ya canja, daga nan ya canja, daga nan ya canja. Su ma wancan mutanen suka ci gaba da ibada yi da matan suka yi ta samun zuriya annabawa.
فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما.
To wannan labari da yanzu muka baku yana da kusasul anbiya. In kana so kai ma ka gani, to sai mutum ya duba kusasul anbiya. Anan muka ciro wannan labarin. To ne Allah ya ce ba waje da abadan, sai aka samu bawa min ibadina daga bayan mu sunansa Kururu, kuma laƙabansa Kururu, sunansa Biliya. Kun ji yadda aka ce laƙabansa alkunyansa Abul Abbas, alkunyansa Abul Abbas, Biliya Kururu laƙabansa, Biliya sunansa, Malkanu babansa, laƙabinsa Abul Abbas. Ƙara barul arihuna, shayin masana suna cewa man araba ismuhu, duk mutumin da ya san sunansa, wa ismu abihi kuma ya san sunan babansa Malka, wa kunyatuhu kuma ya san alkunyansa Abul Abbas. Yawwa, wato man araba ismu wanda ya san sunansa Biliya, wa ismu abi da wanda ya san sunan babansa Malkan, wa kunyatuhu da alkunyansa yine Kururu, wa laqabuhu da laqabansa Abul Abbas. In dai ka san wannan to mata alal Islam, za ka mutu akan addinin musulunci. Saboda ku yi ƙoƙari ku sani sunansa Kururu, sunan abin sunansa Biliya, sunan babansa Malkan, yawwa laqabansa Kururu, yawwa inkiyansa Kururu, laqabansa Abul Abbas. To jama'a ku haddace, za ku mutu akan kalmar la ilaha illallah Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah sarkin iko, ga sunan wani ya zama addini. Da sunansa da sunan babansa da laƙabinsa da inkiyansa, in dai ka sani za ka mutu akan musulunci. To kaga albarkacinsa ai ya shafe mu. To kun ji dalili ke wala qaba bil abin da yasa ake masa laƙabi da Kururu, li'annahu jalasa ala al-ardi, in dai ya zauna a ƙasa faka tare da ta ƙarƙashin sa sai kaga ya ɗau koren ciyawa shar, duk inda ya zauna gun sai ya zama kore shar. Yau in ya zauna abin da gurin ma yana albarka, to kaji ai dole sunan sai albarka. Wa ila wani kaulin li'annahu kana idza salla akarara ma, in yana sallar nafila ma gurin kore shar yake zama. Wa huwa min nasali Nuhu, yana daga ƴaƴan annabi Nuhu. Wa kana abuhu min al-maluki, babansa yadda muka baku labari basarake ne. Dalilin da yasa kuma dukkanin waƙarsa wasu jama'a sun ce da taruwan malamai ala annahu wayin shi Kurur yana nan a raye ila yawmil qiyamah har zuwa tayin kiyama. Saboda dalili kuwa da a zamanin Annabi Ibrahim tun a lokacin yake ya zama kwamanda na Askandar Zulkarnaini, shine kwamandan Zulkarnaini. Duk inda Zulkarnaini zai je yaƙi Kurur ne kan gaba kwamanda. To wata rana Zulkarnaini din aka karanta masa littattafai ya samu tarihin akwai wani ruwa in mutum ya sha Ba zai mutu ba ma'ul haya. To yi ne kuma Zurƙarnaini ya ce da Kururu, tunda ruwan nan yana nan gabacin duniya, mu je mu nemo ruwan. Aka dinga yawo, aka dinga yawo, har aka fita daga inda yake da haske a duniya. Aka yi ga gurin da sai dai kana neman ɗan uwanka, sai dai ka kada ƙarfe biyu kal kal kal, to sai ya ce akwai ɗan uwa a nan, amma ba wanda yake ganin kowa. To ana cikin wannan yawo, shi kamandan zai aka ce Kururu, Kururu, ya ce na'am. Aka ce zo, da aka kira ya zo, aka ce zo ga ruwan da Zurƙarnaini yake nema, shi yake nema, amma kai Allah ya kaddarawa ka sha. Kururu ya ɗauka ruwan ya sha, ya ɗauka ya sha, shine dalilin da ba zai mutu ba har tayin kiyama. Shine masu magana suke cewa kaga komai rabo ake tayawa. Shi sarkin ya fito nema don kansa, amma yayi wannan yake taya neman. Ma wanda yake nema daban, wanda Allah ya kaddara wa abin daban.
Zahiri.
Aka ce yi Askandar yake nema, amma kai Allah ya kaddara wa wannan, kuma yi ne dalilin rayin mutuwansa har tayin kiyama.
Allahu akbar.
Kun ji ko? To kaji dalili, daga nan sai aka tadda shi. Shine masu magana suke cewa saboda ya riga, malamai suka ce saboda dalilin wannan ma'ul haya da ya, to kuma min ma'ul haya ya ta mai bihi kawasal auliya, kuma duk wali na gari, keɓaɓɓun waliyai, Allah yana yayar da su wannan ruwa. Wa ya kuzuna anhu, suna rigo. Qala al-arihuna, masani ya gaya mana, Sayyidi Bakari sahibul wurdi sahri fi tawsilati yake cewa binaqi bihin fi kulli asare kurur abil Abbas man ahya bi ma'i wasali. Binaqibihim, Allah ya ce Allah yana kawo naqibihim ya maye gurbin fi kulli asar kurur, duk wani zamani akwai gurbin a kururu, akwai gurbinsa. Abil Abbas man aya na wanda ya rayu bi ma'in da ruwa wa salihi na yadda ya sadu. To a duk zamani ana samun ɗaiɗaikun bayan Allah da ake ba su wannan ruwa suna yi. Hayyin wa haƙiƙa lam ya kulle bi wafadi ilallazi lam yalga nuru jamalihi. Hayyin shi kurur ba raye yake, wa haƙiƙa da haƙinka lam ya kull bi wafadi, ba wanda ya ce mun kururu ya mutu. Ilallazi, duk wanda gaji ya ce kururu ya mutu, sai dai allazi lam yalqa nuru jamalihi, wanda bai gamu da haske wanda Allah ya haskaka zuciyarsa ba zai ce kururu ya mutu, amma wanda ya gamu da haske na jamali daga Ubangiji, to ba zai ce ma kururu ya mutu ba. Fa alaihi minni kullama habasiba nazaka salamu da babi irsali. Fa alaihi minni, gaisuwa a gare mu izuwa kururu, kullama habbasi ba, duk lokacin da iskan asuba ta tashi, azka mai kanyi salamun gaisuwa ɗaba bi irsali, wanda yake daɗi cikin wanda iskan ya tare, to muna aika gaisuwa zuwa ga kururu. Wa qad ijma bi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kuma kururu ba sun gamu da Annabi Muhammadu. Wa kaza anhu wa huwa sahabiyun, kuma ya zauna gun Annabi ya yi ilimi, shi bayan wancan matsayin sahaban Annabi ne. Idan ya yi sahabi a ya zama sahaban Annabi, ya zama sahaban Annabi Ibrahim, sun zauna da Annabi Ibrahim kururu, sun zauna da Annabi Musa, sun zauna da Annabi Isa, ya zo ya yi sahabin Annabi Muhammadu. Duk yana nan ran da za a binne Annabi ba shi ne yake cewa kar a cire rigansa, ya ce waye ne kai? Ce kurur ne, ni ma ta'aziyan na zo. Kuma sannan kuma Annabi yana da rai ma ya zo gurin Annabi, kai ma kuma kana so ka gan shi, ka yawaita wuridin Allahumma inni as'aluka bi ismika al-azam al-maktubi, wanda Isma'ila bin Yusuf an-Nabhani, Muhammadu bin Isma'ila bin Muhammadu Nasiruddin an-Nabhani, Kadimu Sunna wa Kamidul Bid'a, a littafinsa na Sa'adatul Daraini, in dai zaka wannan salatan 100 ka kwanta ka ga kururu. Kullun ka dinga 100, kullun ka dinga 100 zuwa kwana 40, sai ka zauna da kai da kururu, imma a mafarki imma ido da ido. Kuma su ganin su ba yadda ka sani ba ne. Sai yanzu a nan ma ya zo fa a gaisa da shi ba za ka gane shi ba. Kururu kuwa ba wani mutum an samu tarihinsa ba. Kullum addu'a yake, ya ji labarin Annabi Iliyasu Da Annabi Isa ko ina suna yawo a duniya, ya ce sai ya gansu yana ta wuridi. In ya je ba malami kuɗi sai ya ce me addu'an ka? Ya ce ni dai na ga annabawan nan mu gaisa da su. Kullum ya je ba da kuɗi, ya je ba da kuɗi, ya je ba da kuɗi. Wata rana da ya je ba da kuɗi, sai malam ya ce a kan me ka kawo kuɗin? Ya ce ai wayannan annabawan dai da nake nema. To a yaran nan yi sun gamu a kasuwa, ya taya a kasuwa ya ga Larabawa guda biyu gayensu har iya nan, dogayen mutane, ɗayan dogo ne, yi ma ɗayan dogo ne, bai kai ɗayan ba. Yana fitowa kasuwa suka ce ya me kake neman mu ne? Ya ce a'a a'a, ni ban neme ku ba. Baka neme mu ba? I mu din i. Sai da suka yi zauto, tunda dai baka neme mu ba zo mu yi musabiya. Suka gaisa da ɗayan, shi ma gaisa zai ce baka neme mu ba? Ya ce to yi kenan. Suka yi masabiya. Waye gari da ya kawai malamin Allah ya nuna masa murke ce to kuma na me a kasuwa guri kaza ba ku? Ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasul. Ya ce ya kama hannu ya ce wallahi suka ce ban ne, ni ce ba. Ya ce to ai wannan dogon shi ne Annabi Isa Iliyasu, wannan wanda bai dan kai ba shi ne Annabi Isa. Ai ya dinga cizon hannu. To ka jirin haduwar ba wai wani yayin za ku gaisa da hima ba za ka san su ba ne. Yi mana yi za Hausa suke cewa ko bako ne ya zo kar ka kora, mai koran bako wata rana zai kora annabi. Yi mana ai wani asuban wani tsoho zai zo maka in za ka gane yanzu wani ya riƙe su. Yi mana ai ba za ka sani ba, ai wanda baka so ne sai lokacin da baka da ko zizi ko baka da kuɗi ranka yana ɓace za a zo ce ka tafi ka ban guri, su ne suka zo. Yi mana mai irin wannan labarin ana barwa ai shirye kake, sai lokacin da baka shirya ba a lokacin ne za su kama ziyara. To kun ji ba sai ku mai da hankali. Me kake cewa?
وعلمناه من لدنا علما.
Allah ya ce wa'allamnahu, mun sanar da yi min laduna a nan gare mu ilmin ilimi, ai mafa'ulan ne sani, ai ma'aluman ilmai ne minal mugayyibat, daga ilimin gaibu. Warwa Buhari, Imam Bukhari ya rawaici hadisi daga annan Musa kama kadiba. Wata rana ne Musa ta yana huduba daga bani Isra'ilawa. Fasu'ila, aka tambaye ayyun nasu a alamu, waye ne fi sani daga mutane? Faƙala ya ce ana. Fa taballahu alaihi, dalilin wannan ne Allah ya wa Annabi Musa rarauka. Idh lam yurad ilma ilaihi, dan bai mai da sani zuwa ga Allah ba. Fa Allahu ilaihi, sai Allah ya masa wahayi ya ce annali abdan, ni ina da bawa bi majma'al bahraini, a matattaran koguna guda biyu, huwa a'lamu minka, wanda ya fi ka sani. Qala Musa, ane Musa ya ce ya rabbi kai bali bihi, yaya za a yi na gamu da hi? Qala, sai Allah ya ce kuz ma aka hutan, ka riki kifi, fata ja'alahu fi muqtal, ka sa kifin a cikin sanho, fa haizu ma faqatul huta, duk lokacin da ka nemi kifin ka rasa, fa huwa samma, to a lokacin ka je gun wannan mutum. Fa kaza hutan ya riki kifi, fa ja'alahu fi muqtal, ya sa a cikin sanho ko a cikin kwando. Summa in dalaka ya tafi, wan dalaka ma hu batahu, almajirin ya tafi tare da hiyar rakahi Yushau bin Nunu, hatta atiyar sakarata, har suka zo gun wannan dutse. Wawara ara uzihi ma suka ajiye kawunan su, fatana ma suka kwanta barci, wadda rabar huɗu sai kifin yayi tsalle fil muktali a cikin wannan wato sango, fakaraja minhu ya fita, fasar da bilbari ya fada wannan kogi, fata kaza sabilahu ya riƙi tabarkin sabil bahari a kogin saraban yana mai huda kogin. Wa amsakallahu anil huti, Allah ya riƙe wa kifin jariyatuhu gudun alma'u na ruwa. Fasara alayhi mislu daqi, ya zama misalan kaman wundo. Falamma ise kaza, yayin da ya farka, nasiya sahibahu, sai almajirin nasu ya manta an yi birhu ya bayi labari bilhuti da wannan kifi. Fandalaka suka tafi baƙiyati yau ma ragowar wuninsu wa lailataihi ma da dararrakinsu guda biyu, hata idza kana min al-gaddadi, sai da suka zama waye gari. Qala Musa libatahu, sai ne Musa ya gaya almajirin nasu ya ce atina gada ana, ka je ka zo mana da wannan abin da za mu yi kalacen namu har zuwa ga wata kaza sabila bil bari ajaba. Qala zai ce wa kana lil hutu saraban, shi kibin yana da ketawa, wali Musa libatahu ajaban, Shi ne Musa da almajirinsa suna al'ajabi.
وعلمناه من لدنا علما.
Allah ya ce wa alamnahu, mu ne muka sanar da shi, min laduna, a nan gare mu. Allah ya ce muka bayi ilimi hi kururu, ilimi ne na ilhama, kaji ko? Eh, ba ilimi ne na shari'a ba. Wasu malaman suka ce ai wato ilimi ne na baɗini da aka ce huwa alamu minka fi kususi babu itabul ahbab ta'adiban, an kawo ne dan ladabtar da annabi Musa. Wai la idan ba haka ba, falwagi abu mai akuwa anna Musa alamu min kururu, ai Musa ya bi kururu ilimi. Huwa alamu minka fi kususi ilmul kashaf, sai dai kururin ya ba annabi Musa daga ilimi na kashafi wal waqa'i'u da na aukuwa al-kusu makasuma al makasusa da ilimi na wanda aka keɓa. Wa huwa bin nisbati bil ilmi, domin an danganta ilimi wato allazi awhallahu ila Musa, wanda Allah ya wahayi ga annabi Musa, kalilin wannan kaɗan ne. Bale zalika da gaba Musa ya zane Musa yake kwaɗayi fi ya zati bayan iliminsa na shari'a ya samu ilimin nan na baɗini. To ina ne Musa ya ce yaya za a je zai yoyi ne na je gunsa? Haza ta shawiƙan nafsa, wannan ya begantar da kansa ne dan wato ya samu tsarkaka da himmarsa maɗaukakiya, dan ya sadu da ilimin da malam ya alam, irin ilimin da hi bai sani ba. Wannan kibi kuma aka ta da ya keta kogi, su suna mamaki ɗinnan. Wannan kwandon malamai sun ce zanjabil ne, shine wani ragaya ɗan ƙaramin kwando. To a lokacin nan ya je suka game da kururu, sai kururu ya ce da hi.
قال له موسى هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا؟
Qala lahu Musa, ane Musa ya ce da kururu, hal atabika, zai yoyi ne nabika, ala an tu'allimani, bisa ga ka sanar da ni, mimma ulimta, daga abin da Allah ya sanar da kai, rushidan, dan na samu shiriya, sawaban, sakamako, arshe da biyi da zan shirya, wa bi qirati bi ramin rai wasu kunishin wasu alau yayi masa wannan tambaya li'anna ziyadatu fil ilmi madalu, domin neman ƙarin ilimi abin nema ne. Yace zai yoyi ne na beka na je na tambaye ka na samu ƙarin ilimi. To malamai sun yi bayani, shi da ne Musa yana daga cikin min ulul azami, kuma anai Musa annabi ne, rasulun manzo ne jazaman, kowa ya san haka. Wa asma'u Allahu kalamuhu, kuma yana jin zancen Allah. Wa dawo taurata, Allah ya bayi a taura. Wa huwa afdal min kuri, saboda haka yana gaba da kururu. Fa kaifa, yaya ma yasa ne yas'a ilai, ya tafi gun kururu, wa ya ta'allama minu, yake cewa zai nemi ilimi a gun kururu? Fa ajaba, ka ba da amsa, bi anna ziyadatu bil ilmi, domin ƙarin ilimi da ka gani madalubatan abin nema ne, ala anna ilmul kururu, domin shi ilimin nan na kururu la ya taju ilayhi Musa, ana Musa baya buƙatuwa da wannan ilimin fi shar'i, a shari'arsa. Wa inna ma hiya maziyat, wannan dai ƙarin daraja ne kasa biyar kururu wanda Allah yake kururu da shi. Wa amara Allah Musa, Allah ya umarci annabi Musa an ya akuza min al-kururu, ya je nemi ilimi a gun kururu. Amma idan ya samu ilimin na gun kururu, wa ya katumu, ya ɓoye ta, litakmila lahu jami'ul mazaya, domin wannan ilimin da ya samu na gun kururu da iliminsa na shari'a, to litakmila lahu jami'ul mazaya, sai a cika masa dukkanin darajoji. Wala yubtara, baya hukuntawa, annal kururu a alam, wai ba kururu ne mafi sani da Musa ba. Li'anna Musa, doma ne Musa kamilin fi ilimi, ya zama kamili a iliminsa. La ya taju ila shay'in, baya bukatan wani abu min ilimin kurur, daga ilimin kururu. Wa inna ma ilmuhu, domin iliminsa maziyatun, daraja ne kasa Allahu biya, wanda Allah yake beyi, la ya ga tadifiya, wanda ba sai an yi koyi da yi, wato la ya tadi bihi biya, ba sai ya yi koyi da yi daga cikinsa ba. Sai kurur ya ce da hi.
قال إنك لن تستطيع معي صبرا.
Ala sai kurur ya ce, Musa, kana so ka nemi ilimi a gona? To innaka, kai ɗin nan, Lan tasadi ma isa bara tare da ni ba za ka iya haƙuri ba. Ai lamma tara min mukalifatu shar'aka, idan ka ga na saba wa shari'ar ka zahiran a bayyane ba za ka iya haƙuri ba. Li'anna almuta'allimu, domin shi almajiri ismani, almajiri ya rabu da biyu. Muta'allimin, akwai almajirin da laisa inda wushewun min al'ulumi, akwai almajirin da agun da bahi da ilimi. Almajiri kala biyu ne ko? Akwai almajiri taqatulu mubtada, wanda zai ɗauko qawaidi ya zo gunka, kaga ai wannan almajiri ne wanda yau ya fara. Almajirin da zai zo gunka kuma ya ce yi da nahawu ya zo, ai kaga wannan to ai kaga yayi ido. To yi ne a kururu ya gaya masa, ya ce Musa, almajiran kala biyu ne. Ya ce akwai almajiran da bai san komai ba na ilimi, walam yumarisu, bai yi gogayya ba al-istidlalu da shari'a. Wa hadha ta'limuhu salan, almajirin da bai san komai ba ya zo ya buɗe gawaidi ka sanar da yi ilimi, salan, ai wannan Musa abace mai sauƙi. Wa yaqbilu kullu ma alqa ilayhi, wannan almajirin da abin da ka gaya masa karɓa zai yi. Wa muta'allimin, akwai kuma almajirin da marisul istidlali, ya yi gogayya da shiriya kala-kala, ya fahimci ilimi da yawa. Wa salal ulumu, kuma ya tara ilimai mai ɗimbin yawa. Wannan bai ne a ne Musa dan ya tara a taura. Gaira annahu, sai dai wannan almajiran yuridu an yuzda da ilimin ala ilimi, so yake ƙara wani ilimin akan iliminsa. Wa hadha ta'alimu, wannan ka sanar da yi ilimi shakkun shadidin, gaskiya yana da wahala mai tsanani. Li'annahu, domin shi wannan almajirin da dama na da ilimi, idza ra'a shay'an, in ya ga wani abu, aw sami'a kalaman, ko ya ji zance, aradahu alama inda zai bujuro da wannan da ilimin da ke gunsa. Fa in wafaqahu, in ya dace da nasa ilimin ya shi kenan, wa illa, in ba haka ba, na kashe ya dinga bincike. To za mu tsaya nan dan 3:30 yayi, saboda kuma addu'o'i mu na kulhuwa.
Thank you for watching. Please subscribe and press notification for more videos.